Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Daga taskar Nabulsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro a koda yaushe kuma masoyan mu. Barkanku da jimirin sauraron mu, sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin, wato Daga Taskar Nabulsiya. Kamar yadda kuka sani, a kullum shirin da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Duk da wasu lokutan mukan zo runguro maza, amma mukan ce na matan su suka fi yin fintinkau. Amma yau dai kam shirin namu ya haɗa ne gabaki ɗaya. Na san kuma kuna son da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia. Ita take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. Yau insha Allahu ta'ala, ƴan uwana, za mu faɗa ne kan ulcer, wato cutar yunwa. Cutar ulcer, wato cutar yunwa, wata cuta ce da ke kama cikin cikin mutum wanda muke kira da gyambon ciki, wanda in har tayi ƙarfi tana illata jiki ba ƙanƙanuwa ba. Sannan ko hoton cikin aka yi, wani zaka ga kamar an yaƙushi cikin, wani kuma kaga wani ciwo ya takure waje guda da dai sauransu. Ulcer tana kama mutum ne wasu sakamakon sakaci da cin abinci akan lokaci, yawan cin yajin attarugu ko yawan shan abu mai tsami da sauransu. Cutar ulcer alamominta suna da yawa, sai dai zan lissafo waɗanda Ubangiji ya huwace min sanin su. Cutar ulcer tana assasa zafin ƙirji, wani lokacin kaji jikinka yana yin rawa, musamman ma in ka ji yunwa. Sannan tana sa yawan jin yunwa. Sannan tana sa yawan jin tusa ko raɗaɗi a ƙirjin mutum. Wani lokacin mutum ya ji shi har gadon bayansa. Yawan jin yunwa, da zaran an ci abinci jimawa kaɗan sai a ji wata yunwa. Sannan tana sa yawan ruɗewar ciki, tana sa yawan tashin zuciya da jin amai ko jin kwaɗayi kamar wani mai ciki. Idan ciwon yayi tsanani yana sa yin fitsarin jini ko fitar jini ta dubura kamar yadda basir ke yi. Tana sa riƙewar baya, musamman daga tsakiyar bayan akan samu haka. To ƴan uwana, ga duk wanda ya riski kansa a irin wannan matsalar, ga maganin ulcer sadidan, kowace iri ce zai magance insha Allahu. Da farko a samu bagaruwar Hausa, a dake ta tayi luƙui, tayi laushi sosai, a dinga shan cokali 3 a rana a nonon raƙumi. In ba a samu nonon raƙumi ba, a sha da madarar raƙumin, amma nonon shine yafi wannan. Sannan za a samu sassaƙen tsamiya, a dake shi luƙui shi da sassaƙen bagaruwa, a dinga jiƙa babban cokali da ruwa kamar rabin kofi, a sha sau 2 a yini, insha Allahu za a dace. Ƴan uwana, a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani na ulcer, sai dai ga duk masu neman ƙarin bayani ko kuma kuna son siyan magani, kun ga cewar haɗawan zai baku wahala, za ku iya riskar mu a santan nan namu da ke cikin garin Kano, Nigeria, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun ita ce 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya riskar mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a koda yaushe Hassana Nabulsi Baƙo, Real Organiya Hasina, na gode, ma'assalam. Kar ku manta, tashar nan taku mai matuƙar farin jini da son ganin nishaɗi a zukatan al'ummar ta, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyin kawo muku shirin kai tsaye.